Assalamu alaikum yan uwa, barkamu da wannan lokaci, sannan kuma da sake kasancewa da ku a wani sabon bidiyo namu a wannan channel ta mai suna Kasuwar YouTube. Insha Allah a bidiyon mu na yau na kawo mana wani dan sirri wanda zan nuna mana shi a WhatsApp, wanda ba kowa ne ya san shi ba. Wannan sirri idan na nuna mana shi zai mutukar ba mu mamaki kuma zai mutukar burge mu sosai da sosai. Wannan sirri ya kamata duk wanda yake amfani da GB WhatsApp ya san shi. Idan kuma baka san shi ba, insha Allah a wannan bidiyo namu idan kana biye da mu zaka ga yanda wannan sirrin yake da kuma amfaninsa a cikin WhatsApp. Da haka ba tare na bata mana lokaci ba, mu je mu ga yanda wannan sirrin yake. Amma kafin mu tafi, idan wannan ne farkon zuwan ka wannan channel mai albarka, wato Kasuwar YouTube, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka taba alamar kararrawa ta yadda daga zarar mun dora sabon bidiyo za a sanar da kai. Da haka ba tare bata lokaci ba, mu je mu ga yanda wannan sirrin yake. To sirrin da zan nuna mana shi a WhatsApp shine, so da farko zaka zo zaka shiga WhatsApp ɗinka. Bayan ka shiga WhatsApp ɗinka, zaka tafi ɓangaren status. So bayan ka ji ɓangaren status, zaka zo idan ka kula nan zaka ga duka jerin status ɗin mutane ne waɗanda suka yi status. So zaka taɓa a yayin da kake so ka kalli status ɗin wani abokinka. So bayan ka taɓa, so kana taɓa status ɗinsa zai buɗe kamar haka. So wannan status ɗin da yake tafiya, kana fara ganin sa, to abokinka ba za a sanar da shi cewa ka kalli wannan status ɗin nasa ba matuƙar GB WhatsApp ne da kai. Saboda haka ya za a yi abokinka ya gane cewar ka ga status ɗinsa? Wannan shine sirrin da zan nuna mana yanzu. Da haka yanda za ka yi kuwa shine, a yanda ka buɗe status ɗin abokinka a kake kalla, idan ka kalla daga nan ƙasa zaka ga wani tick guda biyu a nan ɓarin ka na hagu, sannan daga nan ɓarin ka na dama za ka ga tick guda ɗaya. To yanda za ka yi ka nuna masa cewar ka kalli status ɗinsa shine za ka zo ka taɓa wannan tick ɗin guda biyu. Kana taɓa ta a yayin da kake kallon wannan status ɗin nasa, za ka ga ya rubuto maka "seen". Yana nuno maka wannan seen ɗin, to shine za a sanar da shi cewa ka kalli status ɗinsa matukar kana amfani da GB WhatsApp. Amma in dai har baka danna wannan tick ɗin guda biyu ba ya nuna maka seen, to bayan da za a sanar da abokinka cewa ya kaga status ɗinsa, bayan da za a yi ya ganka a cikin views ɗinsa na status ɗinsa. Ko da kuwa za ka yi ta kallon status ɗinsa, a ce yau ya yi status, gobe ya yi, jibi ya yi, ka zo ka kalli status ɗinsa, to matukar baka danna wannan seen ɗin wajen tick ɗin nan guda biyu, to bayan da za a sanar da shi cewa ka kalli status ɗinsa. Da haka in dai har kana amfani da GB WhatsApp, kana so kuma ka faɗa abokinka ko kuma ya ringa ganin cewar ka ga status ɗinsa, so shine duk lokacin da ka shiga ka buɗe status ɗinsa, to zaka zo ka danna wannan tick ɗin guda biyu. Idan ya nuna maka seen, to shikenan za a faɗa masa cewa ka kalli status ɗinsa, kuma zai ringa ganin ka a cikin views na status ɗinsa. Amma matukar baka danna wannan tick ɗin nan guda biyu an nuna maka seen ba, to tabbas ba zai na ganin cewa ka ga status ɗinsa ba. Amma wannan hanyar tana yi ne ga waɗanda suke amfani da GB WhatsApp. Sau da dama za a ga akwai mutanen da za ka yi status, misali zan mana, idan kai status za a ga mutum ya maka reply na cewar ko wani abu da kai na ban mamaki ko wani posting da kai haka a status ɗinka na irin tashin hankali, abokinka zai dan iya maka jaje haka. So kawai sai ka ga ya maka jaje, amma kuma in ka je ka duba views ɗinka za ka ga cewa babu shi a cikin jerin waɗanda suka kalli status ɗinka, kuma gashi ya maka reply. To tabbas shi ma bai danna wannan seen ɗin bane. Da haka idan har kana so ka san cewa ya ga status ɗinka, to dole ne sai ya je ya danna wannan seen ɗin, shine za a sanar da kai cewa ya kalli status ɗinka. Haka kai ma idan kana amfani da GB, ko da wani kake so a sanar da shi cewa ka ga status ɗinsa ko abokinka haka, to dole ne sai kana amfani da wannan tick ɗin wajen danna seen a yayin da ka kalli status ɗin mutum. Kuma ba wai sau ɗaya zaka danna ba, duk status ɗin da ka zo ka kalla zaka danna, duk status ɗin da ka zo ka kalla zaka danna. Da haka idan kuma dama kai baka so a ringa yawan ganin cewar ka ga status ɗin mutum, to zaka iya amfani da wannan hanyar wajen kin danna seen ɗin nan, ka rabu da shi a haka. To mutum ba za a faɗa masa cewa ka kalli status ɗinsa ba, kwata-kwata ba za a faɗa masa ba in dai har kana amfani da GB WhatsApp. To saboda haka wannan shine ɗan sirrin da zan nuna mana wanda ba kowa ne ya san shi ba har yanzu masu amfani da GB WhatsApp. Saboda haka idan kun ji daɗin wannan bidiyo, ku danna masa alamar like saboda yana taimakawa wajen yaɗa bidiyoyin mu a YouTube. Sannan kada ka manta, idan wannan ne farkon zuwan ka wannan channel ta mai albarka, wato Kasuwar YouTube, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa ta yadda daga zarar mun ɗora sabon bidiyo za a sanar da kai. Mun gode, sai mun sake kasancewa a bidiyo na gaba.